Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Ahlin wannan zauri mai albarka, da fatan muna lafiya. To muna gaida ku, muna muku fata alkhairi. Insha Allahu ta'ala, kamar dai yadda kwanakin baya muka zo da wata hikima ta wadda muka umurci laya ta kama da wuta, to a yau ma za a ga kamar mun zo da takarda wadda ita ma za mu umurce ta ta kama da wuta ƙwarai da gaske. To insha Allahu ta'ala wannan yana daga cikin minaz zakhairil ajaib. Wannan ajaiban suna daga cikin ajaibai masu tsada wanda yake taska ne, wanda yake kuma abin tanadi ne, abin ajiya ne. Insha Allahu ta'ala, ko da yake ai muna haƙuri kamar yadda muka faɗa, muna aiki da kamar hannu ɗai ne, mukan in rubutu za mu mukan yi da hannu ɗai, sannan idan kuma wani abu za mu yi haka mukan riƙe waya da hannu ɗaya, mukan yi amfani da hannu ɗaya, kasancewar babu abar ɗauka wadda za mu aza waya a kanta wadda za ta ba mu sauƙin aiki. Amma insha Allah dai muna iya ƙoƙari wajen bincike mu ga inda za mu samu inda ake sai da wannan abar ɗauka ta hannu ɗin, saboda gaskiya mafi yawa ban faye ganin ta nan ba, sai dai hannun Larabawa, su can irin Yaman, su irin Misar haka duk suna yawan ayyuka da su, amma nan ne muke da ƙarancin su. Ta'ala bismillahir rahmanir rahim. Takarda ki kama da wuta, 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 hayaki, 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 hayaki. Na'am, kun gani ko? To insha Allah ta'ala idan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, ko da yake a wannan ɗauka gaskiya ɗaukan ta ɗan bamu wahala domin mun ɗan sa stop stop. Kuma wurin editing duk yadda mutum ya zo wurin gyaran stop stop ɗin zai ba mutum wahala, saboda rashin abar ɗauka. To insha Allah ta'ala wannan ita ce kamar yadda muka yi bayani a farkon bidiyo, muka ce za mu nuna muku hikima ta wadda za mu umarci laya, ma'ana takarda ta kama da wuta, kuma gashi kamar haka insha Allah ta'ala. Sai dai a ƙarshe dai mun samu cewa a wannan lokacin hayaƙi shine mafi abin da ya fi tasiri ga umarnin da za ta karɓa ƙwarai da gaske, saɓanin wuta kenan, saboda wani lokaci takan kama da wuta, wani lokaci kuma takan kama da hayaƙi, ma'ana takan fitar da hayaƙi. To don haka ya kamata yan uwa almajirai kasance suna da irin waɗannan hikimomi a tsarin tafiyarsu na aikinsu. To insha Allahu ta'ala idan mutum ya kasance na da irin waɗannan hanyoyi, to zaka ga ayyukansa suna tafiya yadda ya kamata. Kamar dai yadda na faɗa a wancan bidiyo na farko, a mutanenmu na yanzu akwai ƙarancin imani a zuciyarsu. Mutum ne zai zo maka da wata buƙata ya ce a roƙan masa Allah, to kuma kai iya ƙoƙarinka, amma su suna dubin kamar kai ne za ka yi. To wani lokaci ma abin da mutum zai baka abin sadakan ma zai gagare ka, na sa katin ma sai an yi da gaske. To amma idan kana da irin wannan ka nuna wa mutum ya gani, to insha Allahu ta'ala za ka ga ba maganar abin sa kati ba. Zai ɗan baka abu mai ɗan nauyi nauyi, saboda ganin cewa lallai kai ba abin wasa ba ne, kuma kai ba malami ne wanda kake malantanka da wasa ba. To don haka ina fatan mun fahimta. To Allah ya muna jagora, Allah ya sa mu dace, Allah ya muna muwafaka bijahi nabiyil Mustafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.